Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ke nan kin ga tsinkanin da yayi, Allah da ita miki ma layin ba mutane a wajen. Ani da kunya zan ji kamar in nutse a ƙasa. Cin mutunci na rashin mutunci, kar ki ga abin da yayi.
Shi yayan nawa?
Shi dai har da cewa zai je gida ya same ki ya ce munafuka ke kike zuga ni wayo.
Amma ban san da haka ba. Amma kin san mene? Dan Allah ki yi haƙuri.
Ke kina ganin za mu cimma buri?
Ki yi haƙuri. Ai shi so yana son naci idan biki sani ba. Wallahi za mu ci. Akan da yarinyar ne ki miki haka ko to sai mun yi maganin ta in Allah ya yi. Shi banda ma yayi ma banda abin shiga inda ake son shi kullun zai samu farin ciki, amma yana wajen wanda kullum banda bata mai rai ba abin da take yi.
Sai fa da na gaya mishi na ce me tafi ne ba tafi ni komai ba, yarinya ma kina ganin ta baka ma da ita zai dinga yana bata kanki lokaci akan kuma ba ma ta san tana can tana kula wasu.
Kwantar da hankali, in Allah ya yarda kar ki ji komai. Wallahi kamar ki ma ummace soyayyar su ki sa a ranki ta zama tarihi.
Ko?
In Allah ya yarda Wallahi kar ki damu.
Kawata, ai na yarda da ki.
Zo mu tafi.
Sanadin so ya sani yau na shiga.
Hello? Ƙawata, kina ina ne? Ah, ina wannan park ɗin dai. Ina kika je? Ok, yanzu ba za mu haɗu ba kenan. To shikenan, sai kin dawo. To Allah dai ya sa ba aljani ba ne kai, mutum ne kai.
A'a, ni mutum ne dan uwanki.
To me zai bani sa in yarda da cewa haka ne?
To shi aljani kawai aljani sai ya zo miki rana tsaka.
To ka san ba kama bace da su.
Ok. To saranki a inuwa, ni ba aljani ba ne.
Ko?
Eh, masoyinki ne. Kin ji?
Ka sa da ji kunya ba.
Yawwa. Ina fatan zan samu wannan dama a zuciyarki.
Ba damuwa.
To amma kina ina ne?
Me yasa kake so ka san inda nake?
To ko kina ganin ma dinga haɗuwa a nan ne kawai shikenan ba wani.
Zai fi sauƙi dai da anan ɗin zai fi daɗi mu dinga haɗuwa.
Kina ganin ba wata matsala?
Ba wani matsala.
Kai, amma na ji daɗi wallahi sosai fiye da inda kike tunani.
Ko?
To amma kin san wata mantuwa da nai? Ban tambaye ki sunanki ba.
Ko? Sunana Husna.
Karɓa ki gaya min na ƙaryar.
Da ka samu ma na gaya maka sunana yana da tsadar da ba zan faɗa maka shi a yanzu ba sai ka biya.
Ni kuma ina da kuɗin da zan iya siyan sa ko nawa ne.
Gaskiya ne, sunana Husna.
Shine na gaskiya?
Shine mana.
To tukwicin ki zo mu je mota. Ko?
Ko?
Eh mana.
To na gode.
Haba da Fisa, bani da wani damuwa, bani da wani buri da farin ciki face ke Nafisa. Amma kullum ƙara ƙeƙeshe sababbin rashin mutunci kike yi a tare da ni da ke. Kuma na kasa fahimtar haka. Na tambaye ki dalili, kin kasa gaya mu.
Ba za ka gane ba ne Adam. Duk wannan fafatukan da nake saboda kai ne. Amma
Amma me? Sannan a hankali zan gane ko? Haka zaki ce?
Eh, hakan nake nufi.
To ni ba zan iya ganewa ba In ba an fito fili an gaya man ba. Me damuwarki? Menene kike ƙoƙarin kawarwa da ban sani ba? Me shi?
Wallahi ina son ka har cikin ruhina. Za ka fahimta ne Adam, a lokacin da na samu hambare katangun da suka shige min gaba.
Haka kika ce? I love you.
Ni ma haka.
So, so, sanadin so, sanadin so ya sani yau na shi.
Yanzu dan Allah dan an yi kira na a waya shikenan kuma kin ɗauki waya kin ɗaga, ina ruwanki da ɗaga waya dan wata ta kira na a cikin waya?
Ya ba zan ɗau wayar ba.
To kuma kowane kira aka ce ki ɗaga?
Kenan baka da gaskiya ma.
A'a, ni dai bana son ki dinga ɗaga mun waya. In dai an yi kira na kawai ki dinga barin waya ta a hannu ki batta, in na zo zan yi fikin da kaina.
Kenan wayar ka ba tawa bace?
A'a, taki daban tawa daban.
Me isa?
Kin gaban ban waya ta mana. Gaban waya ta ma da Allah.
Kai.
Haba. Ku dinga ɗaukan wayan mutane kuna bincike, in kuka ɗauka kuka gano abin da ba shi kenan ba kuma shi kenan ku hankalinku zai zo ina tashi a banza a wofi.
Ka dai ji tsoron Allah.
To tsoron ki nake ji?
Ni ban kai ka ji tsorana ba, amma ka ji tsoron Allah.
To kar ki ƙara ɗaukan min wayata, na gaya miki.
In dai wata mace ta kira zan ɗaga kuwa.
To duk abin da duk wani baƙin ciki da ya shiga ranki ba ruwana.
Kai da Allah.
Kin ga fitata, kar ki ƙara ɗaga min waya ni dai na gaya miki.
Ka dawo lafiya.
Maryam kenan. Wato bayan na ce kar ki ji sai da kika ji. Wai ni abin da nake so ki gane shine bibiyar da kike mu da ita duk me yi da ni. Amma dai ɗan iska ne, ni na fi ki sanin ɗan iska ne. Kuma na gaya miki kar ki je ki same shi ku kulla wata mu'amala. Na ku kulla wata mu'amala ke ma iskancin zai yi da ki.
Dama ai ba za mu ƙulla ba ne, na je ne nan domin na binciko na zo na faɗa maka.
Wallahi ya Allah wa ita kan ɗan kasan an ci abokin ɓarawo ɓarawo. Tunda ku suke tare da shi cewa ilu ya ta ban labari ce mata ya gugu ɗauka idan ta yarda za su fita, shi in yana tare da mace sai da haka.
To yanzu in sai da haka ku ai ku tabbatar da haka suke yi.
Haka suke yi mana ya tunda ya ce in dai suna tare da yarinya shi sai dai in ta yarda za su dinga fita. Kuma ba suna fita ba. So nawa mun je waje mu gansu.
Zai dole bai sai kun sa yarinyar nan na ji haushin ta a cikin zuciya.
Ba wai a sa ka ji haushin ta ba. Gwanda mu biyu za mu je park, ita ko wallahi za ka ganta ita da shi sun keɓe a gefe ma can bayan bishiyun fulawoyi nan za ka ganta.
To ku me yake kai ku?
A'a, mun fa mun je ne don mu shaƙata mu biyu, ba da samari muka je ba. Ita kuma ita kaɗai da ita da shi suke zuwa.
Ina fuskanta kuma yanzu kun zama irin ta kenan.
Ta yaya za mu zama irin ta tunda mu biyu muke zuwa? Mata ne fa suke zuwa ba maza ba. Ita kuma ita da namiji suka.
Kowa ya san ta duk inda za ta je sai da shi. Kowa ya riga ya san ta, kai kuwa ma ko yawo ba ta yi da ka.
Kuma ma ka fita yi da kai kada kai ma a jaza maka sanarin ya a dinga kiran ka da wani abu.
Maryam, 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 rayuwa fa ba haka take ba. Ke ma fa mace ce. In kuka ƙoƙarin cire min yarinyar nan a cikin zuciyata, ba ku yi min adalci ba wallahi. Amma duk da haka nan ba wanda ya isa ya cire min ita a cikin rayuwata.
To yanzu yayi a baka shikenan ka dinga kula sai ta ji ta kwaso ta ciyo leda ta zo ta gwagwaɗa maka ko.
Ai ita ledan Allah ma ba zai samu bakin ki ma ba zai addu'a ki ma ba ta ci ba.
To an je tana wannan biye biyan ta je ta ciyo.
Mu dai mun faɗa maka ne da mun wai ba dan kai ko ka ji haushi ko ka ce za ka yi mana faɗa ba.
Ni dai
Ko dai mun faɗa maka ne a matsayin ka na yayan mu ɗan uwan mu kuma ba ma son mu ga wani abu ya taɓa lafiyar ka, shi yasa muka zo muka faɗa maka.
Yanzu dai zan yi bincike. Kuma bincike na zan yi a tsanake, ba faɗa ba tashin hankali. Kawai ni na ji na gode.
Sannun ku. Gaskiya na ji daɗin zuwan ku fa.
Ai ba wani abu bane.
Wannan ƙawarki ce ko?
In wallahi ƙawata ce.
Gaskiya. To, ko yanzu me matsalar?
Ba dai komai ba ne ba. Ni dai na ji an ce Nafisa budurwarka ce. To, shine nan na zo na tabbatar da mene gaskiyar alaƙar ka kai da ita.
Nafisa?
Nafisa.
To ba wata matsala ba ce tsakanin ni da Nafisa, illa tana zuwa ne ina ɗan biya mata buƙatunta. In wasu matsaloli in suka taso mata na kuɗi, ina ɗan bata domin ta je ta kau da matsalolin gabanta.
Kai kuwa kana ganin cewa tana ganin kana tare da Nafisa, akan me za ta baka haɗin kai? Ba zai fa ta baka haɗin kai. To ka san yanzu zamani na ƴan cututtukan nan, ka san ana sanyi. Bayan sanyi ma ƴan cututtukan nan dai na zamani haka.
Ai wannan matsalar ana bin wasu 'yan ƙa'idoji da wasu 'yan dabaru da ake yi domin a kare wani abu da
Ai, ni in za ka yi fita shawara ta, ka fita kawai da ita, ka fita sabgarta. In kana son komai yayi daidai.
Duk dai wannan matsalar a kanta ne.
A kanta ne, in za ka rabu da ita kwata-kwata ka fita hanyarta.
Dole sai na rabu da ita.
To, idan baka so na, ai cikin ɗayan biyu ne. In dai kana so na, idan kuma baka so na sai mu barka kai da ita.
To shikenan. Zan yi ƙoƙarin yin hakan, amma fa ni ma da sharaɗi.
Mene sharaɗi?
Yau. Kin san ni ɗaya ake da ni ba a biyu. Kar a samu kuskure ko guda ɗaya a cikin wannan maganar da muka yi.
Abba, baka da matsalar wannan.
Kar ka damu da ƙawata, ka bar min komai a hannuna.
Kar ka damu.
To shikenan.
Sanadin so, so, sanadin so, so, sanadin so, sanadin so ya sani yau.
Debbie, ba komai ne ya sa na kira ki nan ba on secret. Saboda na fuskanci cewar ƙawan nan taki ba 'yar hannu ba ce.
Ai da ba za ta gane ba, ba za ta taɓa fuskanta ba abin da za ta gane, tunda kai ma baka gane abin da muka dosa ba, baka gane inda muka fuskanta ba.
To ni dai abin da nake tunani ko, na ga ke kin fi ɗaukan hatsi. Tunda harka ce ta kuɗi fa. Akwai uwar kuɗi. Kin gane? Ɗan
In ba za ka damu ba, kar ka manta da cewa ba kowace mace ce take da matsalar kuɗi. To kana ganin mu daga ni har ita ba wanda yake da matsalar kuɗi. Ba ita ce damuwar mu ba.
To me damuwa?
A damuwar mu an ce ka rabu da ita. Ai ita soyayya take so ta yi da kai, ba wai kawai don ka ɗau kuɗi ka bata ba.
Ke na fuskanci ke ma kina so ki koma wani lissafi. Yanzu fa an waye fa.
An waye?
Yanzu ki daina maganar waccan. Yanzu ta taki nake yi. Ai kowa kansa ya sani.
Ok, ita baka ga matsalar kuɗi a jikinta ba, ni ka gani a jiki. Ko?
In ban ga matsalar kuɗi a tare da ke ba, yanzu ki cire a ƙyale maganar kuɗin in ba kuɗin kike buƙata ba. Kin gane? Kawai mu ci gaba da soyayya ita ki ƙyale ta.
Ba da Allah. Ai tunda ita kanta bata amince maka ba, ni ma ba zan amince maka. Haka kawai ni na san me yasa ta guje ka, na san me yasa take amince maka, ni in je in kai kaina in faɗa wahala. Ba zan iya maka ba. In za ka iya rabuwa da waccan yarinyar da kake tare da ita, ka rabu da ita. So ni fa kai duk inda layin irin wa'innan yaran suke bana layin, saboda ba tsara ta bace, kana gani na karanta kai ka san ba tsara ta bace.
Ku dai zancen wannan, zancen ta, zancen ta, zancen. Na rasa me ta tsare muku ne wai.
Abu da yawa.
Me ta tsare muku?
An dai tana tare da kai ba abin da ba ma za mu cimma burin ba.
To yanzu ke
Burin mu akan ta so muke yi ƙawata ta zama budurwa. Amma haka kawai kana tare da ita akan wani dalili? A in gaya maka, idan zaki kishi, ki kishi da wadda ta fiki shine zaki kishi.
to yanzu dakata.
Ko wadda kuke kai ɗaya, ba wadda kika san kin fi ba. A ba da.
Yanzu na ji duk maganganun ki. Yanzu abin da ya kamata ke ɗan maganar da muka yi da ita, ko kuma in ce in daɗa maimaita miki. Kina ganin in na ƙyale kan ke za ki iya ba da haɗin kai?
Ka ƙyale ta.
To shi kenan. Ba matsala.
Wato Nafisa, ban taɓa haɗuwa da macen da ina haɗuwa da ita na ji ta kwanta min a raina ba sai ke.
Allah ko?
Wato gaskiya kina da shiga rai da yawa, sannan kuma manta ki abu ne wanda mai wahala ne ga duk namijin da ya fara mu'amala da ke. Na taƙaice miki zance ma, ba wani namijin da zai iya iso ki kuskure masa a cikin soyayya.
Ka ganka kai ɗin nan ko? Banda kai wa na taɓa ji ya ambaci kalmar zolaya.
Of course. Wato gaskiya tsarinki abu ne mai kyau wanda kuma abin kwaikwayo ne ga 'yan mata.
Ka ganka kai ɗin nan ko? Akwai ka da zolaya. Banda kai wa na taɓa ji ya yi kalmar ɓacin rai.
Wato takunki da kuma surarki, ballantana batutuwan bakinki. Amma na san akwai mutane da yawa da suka gane haka. Na san rashin samun fuska shine yasa ba su gaya miki ba.
Dakata, dakata. Na ce maka kar ka je gurin mutumin nan, ya ne haka a'a?
To wai waye shi a wajenki?
Ni dai na gaya maka na ce kar ka je gurin, in ba haka ba za ka rusa min lissafi gaskiya.
Lissafi kasuwanci ne tsakaninku da shi?
Ni dai na gaya maka.
To wai ina ma so in sani ne, wai me yasa kullum na tambaye ki me matsalar mu sai ki ce mun babu komai. Me matsalar mu ki ce mun ba haka ake yi?
Ni dai na gaya maka na ce ko kar ka je gurin mutumin nan ko.
Waye shi a wajenki?
Sai okay, so kake ka san waye shi a guri na? A'a.
Okay, ba zan san waye shi ba. To in ba zan san waye shi ba, ki bari ni in je in tambaye shi waye shi.
Ba za ka je ba.
Ban waje.
Yaya dai sweetheart? Me haɗinki da wancan bigidaja? Haba mai diya, calm down mana. Ya za ki tada ki ɓata ranki akan wancan bagidajen da ko ɗan wanke-wanken ki bai isa ba?
Share kawai. Dan uwana ne, amma yake nema ya rinka takura mu. Dalili ma yasa yake so ya shigo tsabgata kawai sai na dakatar da shi.
To kin ga, ki kwantar da hankalinki. In so kike yi a kawar da shi daga doron ƙasa ko kuma daga wannan nahiyar, ni mai sawa ne a aiwatar da hakan.
A'a, dan uwana ne. Zan daɗe masa wani mun koma gida.
Sanadin soyayyar ki na afka, kin rufe ni cikin keji mara ƙofa.
Uzuri zaɓen yau a gare ni, ruɗin 'yan ƙarya ne suka ja ni.
Na yarda da ke, kin saka na uku ba, a zatona ni za ki duba. So ni na riƙe, na aminta da ke, abin da kika yi min ne ya yi mini muni. Duk abin da kika yi mini ban yi zato ba.
Uzuri zaɓen yau a gare ni,
Kin rufe ni cikin keji mara ƙofa.
Da kalaman ƙarya suka ja ni, ka fahimci ni in maka bayani. Ruɗin zamani, kuɗi na gani, duk inda na je kai nake ta tunani. Durƙusawa ne a gaban ka ka duba.
Sanadin soyayyar ki na afka.
Ruɗin 'yan ƙarya ne suka ja ni.
Sanadin soyayya na rubuta zuciyata kin zalunta, daga ƙarshe na gane baki sona, mayaudari ba za ya ci riba.
Uzuri za yau a gare ni.
Kin rufe ni cikin keji mara ƙofa.
A kalamai zan tausasa murya. Haba masoyi mai kyawun niyya. Kai haƙuri, in kai nazari. Za na ji daɗi zan yi alfahari. Ba hakan dan in cutar da kai ba.
Sanadin soyayyar ki na afka.
Ruɗin 'yan ƙarya ne suka ja ni.
Na je zan yafe ni soyayya, amma ki sani so ban daga maiya. Zari zoga da kike yi dole ki daina.
To albishirin ka kace gora fari ko ja.
Goro.
Na alƙawari ni na daina.
Sanadin soyayyar ki na afka, kin rufe ni cikin keji mara ƙofa.
To albishirin ka kace gora fari ko ja.
Goro.
Na alƙawari ni na daina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me ya kaki gidan nan ke kuma? Ko kin zo ne nan ki ƙarasa tarwatsar da zuciyarsa?
Maryam, ya kamata ki sani.
Tun muna shaida juna da ke, ki kama hanya ki bi hanyar da ta kawo ki.
Dan Adam ajizi ne. Abin da nake wa Adam, abin sirri ne. Don haka, kar ki yi ƙoƙarin shiga ciki.
Sirrin uban me? Ba wani nan can ki je ke da yawarki, banda ma yayi Adam ni me zai yi ma da ke, me kike da shi ma da zai har tsaya yana wani ɓata lokacin shi a kanki? Butuli kawai.
Baya nan ne?
Tambaya ta ma kike yi baya nan ne.
Ni dai na san ba gurin ki na zo ba.
Ke Maryam, ashe da mun baki da mutunci? Yanzu Nafisa kike gaya ma waɗannan maganganun? To, wuce don ubanki. Ba za ki wuce munafukar Allah. Munafuka kamar wata mutumiyar kirki. Ki hankuri Nafisa, ba ji daɗin abin da Maryam ta yi miki ba.
Kai ya kamata na ba haƙuri Adam, domin haƙurin ne ya kawo ni.
Ba komai. Mu je daga can ko.
Honey, ni fa gaskiya yana so ka bani wasu kuɗaɗen saboda in je na kawar da wasu matsaloli.
Kin ga da Allah dakata. Wai duk kuɗaɗen da nake baki me kike yi da su ne?
Ya za ka ce min me nake yi da kuɗi? Kuɗi suna isan mutane ne? Ai kuɗi ba sa isan mace, lantana ma a ce ma mace. Mace ai ka san akwai ta da kashe kuɗi. Kuɗaɗen nan na riga na kashe, na yi saya kayan kwalliya.
Ke baki da wata magana da kin zo kawai kuɗi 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 kuɗi. Kin mai da ni ATM ne?
Kai haƙuri, yanzu dai shi zan samu kuɗin nan.
Kin ga da Allah. In dai za ki dinga min irin wannan abun, gaskiya ba za mu shirya da ke ba. Tunda ni yanzu ko yanzu kasuwa ta watse, ɗan koli ya ci riba. Don haka ma kawai kin ga da Allah ki tashi ki tafi.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Na ce kawai ki tashi ki tafi.
In tafi?
Ki tashi ki tafi, zan neme ki. Tashi tashi tashi. Ki je mana na ce.
Sanadin so, so, sanadin so, so, sanadin so, sanadin so ya sani yau na shiga kanaka.
Su mutane ko da yaushe, ko da yaushe. Haba. Me wannan wace iriyar rayuwa ce?
To ya isa.
Oh, ke kuma yaushe kika zo?
Ba ma ka san zuwa na ba kana ta masifa. Me kuma aka yi maka?
Wallahi kin ga Wannan ce ta zo ta rusa min lissafi kwata-kwata.
Dawan ba an gaya maka ba. An ce ka rabu da ita, ka rabu da ita, ka gagara rabuwa da ita. Ta ga ta zame maka karfan kafa. Ba sai kai ta zama da ita ba. In kai wasa gaba gaba ciwo ne zai kashe ka, zuciyarka sai ta buga.
To wallahi ba za a yi da ni ba. Don haka ma ni na saita mata hanya.
Au, an zaita?
Haba. Duk maganar da muke yi da keke duk kin manta da?
Gaskiya na fi kowa farin cikin wannan abu. To kaga yanzu za a yi harka.
Haba. Ai ina shi isa ai ni fa ko a rayuwa ko ina son mai kalar ki. Wallahi kin saboda ko kin san me? In kika ɗan yo kwalliyan nan kika ɗan saki wannan gashin, wallahi bala'in burge ni kike yi.
Ko?
Ƙwarai kuwa.
Kaga gani ga ƙawata, kai kai kaɗai mu saka a tsakiya.
Haba, ai da na ji daɗi na wallahi.
Wannan kai za ka yi duka ɗaukar.
Ai ni ki sharp shooter ba?
Kai ko kai za ka yi duka ɗauka, ko in ce za mu yi duka ɗauka.
Shi ne. Ban gane za ku yi duka ɗauka ba. To yanzu kin san me? Tunda dai ita wannan na saita mata hanya ko? Zo mu je mu shiga ɗakin can.
Tun yanzu?
To ke kuma me za a jira?
A'a, to ai bari za ka tukunna sai na shirya. Ka san komai yana son shiri da ɗan gyare-gyare da waye. Kai ka sani.
Saboda fake na kora ta, saboda mun yi alkawari da ke, kuma ina duba lokaci ban san kin zo ba ma, tsidim kawai na ganki sai ka ce a mafarki.
To kana nufin ka ce min saboda za mu haɗu da kai yau shi yasa yau ka wulaƙanta ta, gobe za ka iya ce mata ta dawo.
Ina, ai ba ni ba ita. Ba ni ba ita, ta yi gabas na yi yamma ni. In gaya miki.
Yawwa, yanzu na ji batu.
Ta yi gabas na yi yamma.
Yanzu yanda za a yi bari za ka yi maka shiri mai kyau. Yanda kai ma ka gane.
Gaskiya ni fa ba zan haƙura ba wallahi, yau ki mun ƙwalele. Wallahi inda kika zo to fa ba wani abu da zai fitar da ke daga cikin gidan nan sai.
To ƙwalele na ce zan yi maka?
To haka ne ma.
Bari za ka in ce in shirya kar ka ba.
Kinga.
Nafisa, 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 Nafisa. Ke ya kika gani? Ba ai kin san faɗa da aljani ba daɗi. To ai ni in gaya miki na riga na ga mun gama ɓaro jirgin ki. Shi wannan wanda kuke taron mun yi ƙoƙari mun raba ki da shi. Ya gama wulaƙanta ki, ya gama ci miki mutunci yanzu.
Dakata, karamar yar iska, kin ga kar ki manta tsumagiyan fa dai da ke ni yana nan zuwa kanki. Kuma wallahi na san shirin ku.
To ai ba ki sani ba, duk ya gaya mana komai abin da ke shiga tsakaninki da shi. Kuɗi ne kike ke biyan ki yake buƙatar sarki. Ba haka aka yi ba? Ya riga ya gaya mana komai. Kuma ki sani wallahi kaf abubuwan nan kamar a bakin ya Adam. Kamar a bakinsa.
Ni fadan ba wani abu ne ya sa na zo gurinka. Zuwa ne maka godiya abin da kake aikawa ne.
Ban gane ya nake aika ba. Ni wani abu aka yi miki?
A'a. To ai na kaman kana so ka mai da ni shashasha wacce ba ta san abin da take yi ba. Yaran nan su zo har gida su zo su ci min mutunci kuma sannan ka ce wai kai baka sani ba saboda Allah. A'a.
To wallahi ni ba abin da na sani, kuma ni ba aiko kowa wajen ke zo shi biki mutunci ba, saboda me zan aiko su?
To na san dai ka isa da ita. Dan haka ka gaya mata.
Isa da ita fa na isa da ita. Ba ɗan ƙaramin isa da ita ba ma, amma kuma yarinyar nan za ta gane kuranta. Wato ma banda faɗan da nake mata habbinki take yi kenan.
A'a, gashi na gaya maka?
Da Allah ki hankuri. Wallahi ni ba ni na turo ta ba.
To ni na gaya maka ka ja mata kunne. Yawwa.
Shikenan. Sai an jima.
Sanadin so, so, sanadin so, so, sanadin so, sanadin
Gaskiya ni dai a takura nake saboda irin wannan abu.
Ke ba za an baki kuɗin a daidaita sahu ki hau ki je gidan biki, lallai dole ni zan ɗauke ki in kai ki a mota.
To tsakani da Allah, kana da mota yanzu, dan Allah ya dace matarka ta hau a daidaita sahu?
To ni direban ki ne?
A'a.
To in na ba direban ki na ce ya kai ki, sai Hajiya ta ce ba zai yiwu ba.
To menene amfanin mota a gida?
To gaskiya wannan abun ba zai yiwu ba. Ni dai na gaya miki wannan kuma ƴar kwalliya ma da ake yi mata suke ɗan yi, ke ki dinga yi ma, amma ina.
To kana siyo kayan kwalliya ne?
Ok, ba na siyo miki kayan kwalliya kenan.
A'a, kana siyowa ne.
In na siyo ba bari kike yara su zo su kwashe ba?
A'a, ni ban taɓa ba ma kowa abin kwalliya na.
Ai bari kike su kwashe, ba ta ne bayarwa kike yi ba.
To ba a taɓa kwashewa ba, daman ba siyowa kake ba. Ka taɓa ganin mace ta zauna ba abin kwalliya ne?
Ok, haka ma za ki ce kenan. To daga yau na rufe in ɗauke ki ni da kaina in kai ki wani gidan biki. Na rufe, ba zan ƙara ba.
To ai sai ka je ka gaya mata saboda ita ta saka ka, ba ni ba ne.
Ok, za ki ƙara haɗa ni da ita kenan.
A'a.
To shi kenan, ki je duk abin da za ki je ki bari mu je. In na kai ki dai daga yau ni dai na wuce.
Na gaya mata haka.
Sanadin so, so, sanadin so, so, sanadin so.
Ce dai ko baka gaya musu abin da ke tsakanina da kai ba.
So ya sani yau na shiga kanaka.
Gaskiya na gaya musu.
Ka gaya musu?
Ƙwarai ku.
Lallai ka yi babban kuskure. Domin kuwa ba alheri ba ne ya kawo su gurinka. Yaran nan fa wallahi suna da wani abu da suke kullawa, shi yasa kawai suka yo gurinka. Don ita wannan bebin nan ma, ita wannan Maryam ɗin nan, kanwar saurayina ce. So ni ban san irin kullin da ya kawo su gurinka ba gaskiya. Amma gaskiya na yi nadaman wannan hiran da ka gaya min gaskiya.
Gaskiya na tafka babban kuskure. Amma don Allah ki yi haƙuri. In Allah ya yarda. Sannan kuma duk irin abin da take gaya miki ranar nan na ji.
To wai ni me suke nufi da ni ne ma?
Ke,
Tunda ba gurina ta zo ba.
gunki ta zo wai?
Ba waje na ta zo ba, wajen ka ta zo.
Get out my house da Allah.
Allah ya sa dai ba ni na fara neman ka ba. Kai ka fara gani na ka nuna kana ra'ayi. Kuma Maryam ma tana hanya, tana nan za ta zo gidan, dan mun yi da ita za mu haɗu a nan.
Ba za ki fita ba na ce miki.
Ana ban ce maka na zo zama ba, zama na zo yi ba.
Ki je dai Umma ta gaida Aisha.
Wai wa'annan yaran, wai in tambaye ki, wai me haɗin ki da su ne ne?
Wallahi ni dai ban san abin da suke kulla min ba wallahi. Ai na riga na gaya maka. Ita wannan Maryam ɗin nan kanwar saurayina ce. Wai me sa ka janyo ne hannun gurin ne? A'a, me yake faruwa? Me ne yasa ka janyo na zuwa nan?
To ni enough is enough. Ya ishe ni, na gaji. Ba na jin daɗin yau, ba na jin daɗin gobe, duniyar ta ishe ni. Kin san me nake so da ke? Kalla nan. Kin san me wannan? Matso. Matso. Kin san me wannan?
Wuka ce wannan ai.
Wuka ce ko? Me amfaninta? Kisa ko? Eh?
To me za ka yi da shi?
Kisa. Ba na hannunki. Ba na hannunki.
Kamar ya baka.
Rike. Rike ne! Kin san me nake so? Yau da ki yanka ni ki huta. In na mutu na huta, ke ma kin huta, mun rabu lafiya. Shikenan.
Shi sa ka kawo ni nan kenan?
Yes, dan babu kowa a nan wajen daga ni sai ke. Ba mai kama ki, ba mai sanin abin da ya faru.
Sanadin so, so, sanadin so, so, sanadin so. Sanadin so ya sani yau na shiga kanaka.
Kina ji?
Ina jin ka.
Gaskiya wannan case, kin ga case ne na kisa. Gaskiya it's not easy. To yanzu abin da ya kamata a yi, Sai an nemo kuɗi. Dan da kuɗi za mu san ya za a yi, za mu shiga da fice, tunda abu ne ya riga ya zo hannunmu, kuma insha Allah in dai da kuɗi ba na tunanin za a samu wata matsala insha Allah.
To kuɗi kan ai har yau ma ina kan neman kuɗi. Kuma in Allah ya yarda zan san abin da za a yi a kai. Dan ni ma wannan abin yana damuna, ba yanda zan yi gaskiya.
Yauwa, gaskiya ya kamata a ce a nemo kuɗi, saboda kin ga sauko da ma na yi nan na yi attention naki, muna sama ne muna meeting da mutane akan irin wasu yan abubuwan. So kin ga ya kamata dai a san mu yi preparing kafin lokaci abun nan ya ƙure muna.
Insha Allah ina kan neman kuɗin. Zan kawo kuɗin da yarda Allah.
Ok, to ba matsala, sai na ji ki da to zan tafi.
Eh. To shikenan. Na gode.
Sanadin so, so, sanadin so, so, sanadin so.
Eh, zan zo yanzu sai in karɓa, ni ma ina kusa da wajen. Eh, ina kusa da wajen, sai kai mai waya. Baby, sorry da Allah, zan je in ɗan karɓo. Eh, zan je in ɗan karɓo. Ya haƙuri, yanzu zan dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. To wai yarinyar nan kaga sama ko ƙasa na neme ta na rasa.
Duk abin da kike tunani zan iya yi akan in taimaka miki a fito da shi. Amma za ki riƙa bin me a cikin nan?
Dama kuɗin da nake so a je a yi bilin ɗin ƙanina da shi ne. Ba na so ka wahala ne, shi yasa ma ban gaya maka ka je ka samu.
Shi ki riƙa bani wahala da ciwon zuciya sama da watanni nawa ina kuka a cikin zuciyata akan ki.
Kinga. Dakata. Ki daina gudu in dai akan wannan ne. Ai da kin gaya min da tuni matsalar ki ta waraka.
Waye wannan? Me ka zo yi nan?
Ni kake tambaya waye ni? To tambaye ta ni waye ni sai ta gaya ma.
Kuɗinsa ne wannan? Kawo. Saki. Saki na ce! Ga kuɗinka.
Oh, kai baka bata ba. Ka kasa magance mata matsalarta. Ni wannan ka bata ya zama halak ɗinta.
Ka bata.
Ki je ki amfani da shi, in wasu ne ma zan ƙaro miki.
To baka ba ita. Ka ware. Baka ba ita malam.
Ni za ka ce ba ni ba ita?
Me haɗin kai da ita? Budurwa ta ce wannan.
Ka canza magana malam.
Budurwa ta ce wannan.
Ka canza magana na ce ma, budurwarka ko budurwata?
A'a. Da shi na fara soyayya. Saurayina ne tun farko.
To da haka nan malam kawai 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 ke shiga gidan nan.
Kinga, yanzu da wa kike soyayya?
Shiga gidan nan. Shiga na ce!
Kinga!
Shiga na ce!
Sanadin so, sanadin so ya sani yau na shiga kanaka.
To bari in gaya ma. In dai santa ne, wallahi yanzu na fara.
To bari in gaya maka. Ka ji. Duk abin da ke tsakaninka da ita duk ina da labari. Ina da information a kansa. Ba san ta kake ba. Cutar da ita kake yi. Saboda kana da kuɗi, Allah ya maka arziki, ba za ka yi taimako don Allah ba, sai ka nemi mata sannan za ka ɗauki kuɗi ka ba su. To mu muna yi ne don Allah.
Ka san wani abu? Wannan ni zai iya zama sanadiyar shari'ata. Ka fuskanta ko? Kuma yanzu na fara santa a cikin zuciyata. Kuma ni da kai mu zuba mu gani. Mu zuba ni da kai mu gani.
Karka da mu zan iya kwaɓe rigata ma ai. Yes?
Ai ni ba zan iya haɗa jini da talaka ba. Matsiyaci wanda bai da komai.
Ba dai a san ka.
Oh. Da matsiyacin mutum ba abin da yake da shi ya zo yawa yarinya kane kane. To in Allah da ni zan taimaka mata, ba dai kaninta ne aka rufe ba. To in Allah yadda yayi furi, ni kuma in Allah yadda wannan shine sanadiyar shiryata. Tunda ka nemi ikirarin ni dan iska ne, to abin zai zo ƙarshe. In Allah yadda kuma ita ce matata.
So, so, sanadin so.